Muhajiruna da Ansar ba sa gaba, sun so ma'aiki Rasulu ba haka nan ba, dan uwa in baka su za ka fada a jahannama. Masana hanya ake sawa a gaba, Shehu Tijjani sannu mai yawan haiba, Jiyali dan umma ban faɗo duba, har da bara ma'aikinsu ne yake karan azama. Gidan girma mai cika ta kasaita Mai aha babu sannin ka da shan fama, Shak Sharif Sani wai suwa suke jama, sun manta duka faɗinka annabin rahama, a cikin sakawansu kowa a haka ya san kama. Yanzu zan koma kan batu na mai girma, ƙofar shiga cikin gida na alfarma, waccan matsayinta yake waya ƙasa da sama. Ci na kiɗime na kasa yaya zan faɗe ta ma. Gidan girma mai cika ta kasaita Shugabar matan duniya da kiyama, yar mai girma sirrin masu karama, abbanki ne na saman dukkanin girma, ƙaunar ki ta zama dole ladabi gare ki a sallama. Zahirinta yake nuna ta wuce kowa, baɗinin ta sai dai a daina gaggawa, dan kwa gano shi ya zan bai yiwuwa, tunda ta zo a diyar ma'aiki babu kamar ta. Gidan girma mai cika ta kasaita Fatima ita ce mai cika ta kasaita, Ilahu ya tsarkake ta ta fifita, dukkanin mata Fatima ta yi musurata, sai ranar mashar nan za a gane matsayin tawa. Ta makantar darjala har dukan kauno, kai kurinsa idanun kusanna a sannu, mai faɗi za ya faɗi ana kiran sannu. Fatima ce za ta wuce yau mulmashar mu'azzama. Girma mai cika ta kasaita Fatima. Ga wurin ini 70,000 a baya, duk suna binta gaba ɗaya kulliya, ita ko tana gaba haura ul insiya, zubinta daban yake madaura ce ita mukarrama. Babatin sharhi ko a nan na takaita, wasan sirri na ta ya fifita, kar ku manta kuma ita ka baiwa tuta, da shugabarcin dukkanin matan